Halin da ake ciki a yanzu bayan hare-haren da sojojin Amerika da ke can tafkin ɓangaren tafkin Kuwait, ko in ce ɓangaren tafkin Oman, suka kai kan jiragen ruwan jiragen dakon man fetur na Iran, wanda hakan ya bayar Iran ta mayar da martani, wadda daga haka kuma yaƙi ya ɓarke tsakanin sojojin Amerika da na Iran, wanda hakan ya sa har Amerika sojojinsu suka kai hari kan wasu tsibirai da suke kusa da tafkin mashigar Hormuz ɗin nan, wanda suka dinga kai hare-hare. Iran ta yi ƙoƙarin tada air defense ɗinta, ta dinga kaɗe wa'annan hare-haren da aka kai, wanda hakan ya sa Iran daga baya ta zo ta mai da martani, ta lalata wasu jiragen ruwan Amurka guda uku, wanda a yanzu haka ake ci gaba da fafatawa. In Allah ya yarda, yanzu za mu kawo muku yacce wacce gunkinan Amerika suka ba da hasashen wai nasarar da Amerika za ta samu a wannan yaƙi, wanda za ku ji daga bakin Ali Suwaga. Baya ga haka, rikicin da ya ɓarke wanda 'yan Boko Haram da kuma sojojin Chadi, wanda shi ma hakan ya sa an yi ba ta kashi sosai, an yi ba ta kashi sosai, wanda a yanzu haka sojojin Chadi sun ƙetare tafkin Chadi, sun shiga farautar su wa'annan 'yan ta'adda na Boko Haram ka'in da na'in, inda a yanzu haka 'yan Boko Haram suna ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu. In Allah ya yarda, shi ma wannan bayani za ku ji, sannan kuma za ku ji martanin da Alsuwaga shi ma ya ƙara mayarwa da wani karen farautar Boko Haram da yake fitowa a social media. Za ka iya ganin sa a kowane platform na social media, yana ba su kariya, yana cika baki da sauransu, wanda in Allah ya yarda za mu saka muku bayanan da shi ma wannan karen farautar nasu yake yi, kuma da amsar da Alsuwaga ya mayar masa da sauran bayanai. Insha Allahu ku biyo mu yanzu don jin cikakkun bayanai.
Jama'a, a jiya ƙasar Amerika da daddare da munafukan ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar mamaya sun haɗa wani gagarumin operation akan Jamhuriyar Musulunci na kai manya-manyan hare-hare na tunanin cewa ma'al ɗinsu za ba su nasara, za su yi nasara kenan. Idan ina ce ma'al, ina nufin wannan shahararren gunkin da suke bauta mai. To jiya da daddare sun kai wannan harin, kuma yanzu gashi harin yana so ya zai musu matsala. Su suka yi harin da tunanin cewa za su yi nasara, wato gunkinsu ko kuma in ce bokansu ya ba su, ya tabbatar musu da cewa idan suka yi a cikin wannan daren za su samu nasara. To gashi ba su samu nasaran ba, babu wani hari ko ɗaya da ya je faɗa a Jamhuriyar Musulunci. Yanzu ga Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran tana maida musu martani, abin ya riga ya rikitar da su. A jiya da daddare a lokaci ɗaya sun kai manya-manyan hare-hare akan jiragen yaƙin, wato akan jiragen mai na Jamhuriyar Musulunci a bakin ruwan Bandar Abbas kenan. Kuma sannan sun kai hari a manya-manyan birane na Bandar Abbas da kuma Tehran da kuma manya-manyan gurare. Sun kai hari a cikin daren nan dai still na ƙoƙarin cewa su san yadda za su yi su fasa ko kuma su kula Jamhuriyar Musulunci, su tabbatar dai sun mata duka ɗaya. Ba su tsaya iya Jamhuriyar Musulunci ba, sun kai hari a Lebanon nan ma gurare da dama, har sun kashe wanda ba ji ba su gani ba. Ba su tsaya a Lebanon kaɗai ba, sun kai kuma hari a lokaci ɗaya dai a Gaza. Ku dai duba ku ga Gaza, har a Gaza jiya sun kai hari. Wato jiya a cikin daren nan sun so su yi duka ɗauka, Allah ta mai Allah bai ba su nasara ba. A yanzu kuma ga Jamhuriyar Musulunci tana da gargazar ƙasar Dubai, kuma tana bi tana ƙara da gargazar jiragen ƙasar Amerika har a cikin daren nan. Har a yanzu ina maganar nan fa, jiragen ƙasar Amerika ne da kuma sauran jiragen ƙasashen munafukan musulmai ake bambaka su a bakin ruwan Hormuz da kuma bakin ruwan Oman. Yanzu haka suna buƙata kuma suna so su ga yadda za a yi a tsagaita faɗan, abin ya gagara. Jamhuriyar Musulunci dai a bayan har-haren take kaiwa a Dubai, a yanzu haka ana na ana fafatawa, jiragen ƙasar Amerika ne suke ta ƙoƙarin guduwa kuma suke ta ƙoƙarin kare kansu, amma suna nan sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci suna ta musu bazata. Har yanzu sun kasa fitowa su gaya wa duniya asalin irin jiragen da aka zotar musu da kuma irin ɓannar da aka musu da kuma irin sojojin da aka ɓarar musu. Jamhuriyar Musulunci dai tana nan kuma tana gargaɗar ƙasashen da suka yi believing da ƙasar American da tunanin cewa za su kare su, wanda wannan jiragen suke bayan su, akan cewa su matsa a dukkan jirgin ƙasar American da kuma jirage, su matsa a kusa da dukkan jiragen ƙasar American na yaƙi ko na kaya. Idan ba su matsa fa, to har zai fara hawa kansu. To a yanzu maganar nake muku, Jamhuriyar Musulunci bayan kwana da ta yi jiya tana barar musu da Su to a yanzu haka ana nan ana gwabzawa, kuma Jamhuriyar Musulunci ba ta rabu da su ba, ta ce sai ta raka su. Suna ja baya tana raka su, suna ja baya tana raka su. A yanzu haka, bayan nasarar da ba su samu ba ta sama, inda Jamhuriyar Musulunci ta kakkare duk har-haren da suka kawo mata, wanda ana tunanin cewa daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke da kuma yankin Kurdawa, wanda a yanzu haka shi ma wannan gurin yana da karɓan gashin shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar musu da cewa ba wai ta daɗin ba ce wannan, sabuwa ce ta yara 'yan 18, 'yan 20, 'yan zuwa 30 zuwa 50. Babu ta sama da ta shekara 40, a shekara 70 zuwa shekara 60 da wani abu, babu. Matasa ne ɗanyen jini. Idan kuka yi mana, za mu yi muku. Yaran da kuka zo mana da shi, shi za mu yara muku. Idan nan zumunci ne, a yi zumunci. Idan na ɗanyen kai ne, mu nuna muku cewa mun fi ku ɗanyen kai. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya da kawo da kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba ɗaya.
To alhamdulillah jama'a, a jiya jiya na muka kawo muku labarin yadda sojojin Chadi suka yi yunkurin shiga tafkin Chadi wajen yadda za su ɗauki fansan abin da 'yan ta'adda, 'yan shan jini, 'yan Boko Haram masu ƙaryan jihadi suka yi musu a yankin Dileram da kuma na yankin Gubuwa kenan. To cikin ikon Allah, dakarun Chadi sun shirya sun shiga ta ƙasa, sun shiga ta sama, amma fa tun jiyan nan har zuwa yanzu nan ana nan ana fafatawa. Fafatawa ake munafukar wace fafatawan da su kansu sojojin Chadi ba su yi tunanin cewa wa'annan karnukan Yahudawan da kuma karnukan Faransawa suna da wannan ƙarfin ba. Amma a yanzu haka magana nake muku, sojojin Chadi kun san da cewa su ba sa komawa baya, kuma sannan ba su san a kayar da su su koma baya ba. Suna nan suna ta ƙara yunƙura kuma suna shiga, sannan da jirage marasa matuƙa, wanda a yanzu haka zan iya gaya muku ana nan ana ta fafata wuta. Ba zan iya sa muku bidiyon irin yadda aka fafata a yankin tafkin Chadi ba a daidai lokacin da sojojin Chadi suka yunkura suka shiga tafkin Chadi wajen ɗaukan fansa ba, saboda an yi fafatawa ta fitar hankali. An mutu sosai, sun kashe, an kashe su a cikin sojan da suka shiga, an kashe. Dan yanzu ba za a iya cewa ga iya adadin sojojin Chad wanda aka kashe ba, kuma ba za a iya cewa ga iya adadin yan Boko Haram wanda aka kashe ba, saboda dai ana nan ana gumurzu, kuma gumurzu dai wanda dai suka shiga da farko. Gaskiya yan Boko Haram din sun yi wani mummunan shiri wanda za a iya cewa ba a taɓa tunanin cewa za su yi wannan shirin ba. Kuma ba ku manta ba, dama mun gaya muku cewa yankin tafkin Chadi kamar an ba su shi ne, an mallaka musu shi ne, za a nan kamar wata ƙasa ce ta 'yan Boko Haram, za a iya cewa ta 'yan ta'addan masu ƙaryan jihadi, 'yan Boko Haram kenan. A kamar an riga an mallaka musu ne tsawon shekara da shekaru, wanda za a iya cewa gaba ɗaya yankin tafkin Nijar da kuma yankin tafkin Najeriya duka yana hannun 'yan Boko Haram ne gaba ɗaya. Iya yankin tafkin Chadi ne kaɗai a hannun Chadi, dan babu wani taku ɗaya wanda yake daga ƙasar Chadi wanda yake a hannun 'yan Boko Haram, babu wannan takun. Babu wannan takun inda a tafkin Chadi ne. Duk inda kaga suna rayuwa, yankin tafkin Chadin Najeriya ne da kuma yankin tafkin Chadin Nijar nan ne, wanda kuma sun daɗe a wannan gurin sama da wajen shekara 15. To a yanzu dai haka sojojin Chad da suka shiga wannan gurin, ana nan ana gwabzawa sosai, gwabzawa ba 'yar karama ba. Ba za a iya cewa ga nasara ko kuma ga rashin nasara ba, amma dai a bisa dukkan alamu wanda suka shiga da farkon nan fa an yi gumurzu, an mutu, an mutu sosai. Dan dai a yanzu haka sojojin Chad suna nan suna yunkurin, suna ta ƙoƙarin shiga wajen taimaka yan uwansu da kuma jiragen sama da kuma jiragen ƙasa, ba wai magana da kuma jirage da kuma motoci da kuma jiragen ruwa, ba wai magana ake yi wanda suka shiga su fito ba, ƙara turawa ake yi. To tunda kuka haka, kun tabbatar da cewa abu ne babba, sai dai mu sa sojojin Chadi a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya kare su, kuma Allah ya ba su nasara akan abin da suka yi. Dan mun riga mun san sojojin Chadi mutane ne wanda idan aka kashe musu to ba za su yadda ba sai sun ɗauki fansa, sun yadda su ƙare gabaki ɗaya akai. To kuma akwai yiwuwar cewa yanda suke tunanin ba haka suka je suka tarar ba. Duk masu ganin yanda yan Boko aka fafata tsakanin Boko Haram da wannan da kuma ikirarin yan Boko Haram da suke yi sun samu nasara akan sojojin Chadi, su bi ni feji na Facebook, zan iya sawa a can, amma kuma a nan ba zan iya sa shi ba gaskiya saboda gudun matsala. Amma sojojin Chadi suna buƙatar addu'ar ku sosai, kuma suna buƙatar addu'ar al'ummar duniya gabaki ɗaya, saboda abin babba ne, ba wai ƙarami.
Kuma da yawa daga cikin mutane za ka gani sun zo suna yin ƙarya da surutan banza da me wai da Chadi ta rabu da Faransa, waye waye waye. Tsabar shaidan ya dulmayar da kwakwalwarka, baka iya gane yaƙin addini ne ake yi, baka iya gane yaƙi ne ake akan kafirci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Mu dai kuma muna ƙara tabbatarwa mutanen duniya ba mu da alaƙa da wani mai jan kunne, ba mu da alaƙa da wani mushiriki. Wai taimako yana zuwa daga wajen wani mushiriki, ba ma alaƙa da wannan ko ta kusa ko ta nesa. Allah Subhanahu wata'ala ne yake taimakon mu, kuma shi ya yi alkawari zai ba wa addininsa nasara. Ba mu da shakku kuma akan wannan, saboda aiki ne na yaƙini. Kuma shi in kana da yaƙini akan abu.
Na ji abin da ka faɗa,
Akan bidiyon da na yi da na ce maka da Chadi za ta bar Faransa, kuka haɗa kai aka haɗa Chadi da Nijar, su kaɗai sun isa su fatattake ku akan yankin da Turawa suka mallaka muku shi da sa hannun gwamnatin Najeriya. Kai yanzu kai kana tunanin cewa duk wannan ikirarin jihadin da kake kira, kai a tunaninka yadda kake ɗaukan kanka mai jihadi, kana tunanin cewa kowa haka ya ɗauka? Kai kana tunanin cewa yadda aka ruɗar maka da tunaninka da hankalinka, ake amfani da kai wajen kashe yankinka da kashe ƴan uwanka da kashe musulmai masu la ilaha illallah, kana tunanin cewa wannan tunanin da aka tusa muku na jahilci da dabbanci da ɓata sunan addinin musulunci da yaƙar addinin musulunci, kana tunanin cewa kowane gara, kowane wawa irin wannan tunanin yake yi? Kana tunanin cewa kowane wawa da kowane gara irin wannan tunanin kake yi? Idan kana maganar jihadi, mu a kullum idan kuka fito kuna kashe danginku da yankinku da yan uwanku, ba abin da muke jin takaici a ku irin mu ji kuna cewa Allahu akbar ɗin nan, ko kuma kuna karanta wasu ayoyin Qur'ani. Na rantse da girman Allah, da za ku daina ku je ku ci gaba da kisan ku, dama mun san wanda suka ɗauki nauyin ku, mun san wanda suka ɗauki nauyin ku, to da sai ku ta yi. Amma babban bakin cikin mu, yanda kuke amfani da musulunci kuke ɓatawa addinin musulunci suna, kuke kashe masu kalmar shahada, kuke tayar da garuruwanku, kuna tayar da ƙauyukanku, kuna kama mutane kuna kashewa, shine babban da kuke danganta kanku da addinin musulunci, mu shine babban takaicin mu. Dan kaniyarka, ka taba jin na kalli dan Boko Haram na ce mai yana ikirarin jihadi ko kuma yana jihadi? Dan kaniyarka, kai kana tunanin aikin jihadi kake yi? Masu aikin jihadi kai kanka ka sani. Kullum muka kafa ke mara za mu faɗi sun yi kaza, sun yi kaza, amma ba ku 'yan ta'adda ba. Ku karnukan Yahudawa ne, karnukan Faransa ne, karnukan Turawa ne. Sun yi amfani da ku, sun zo sun baku wani ɓangare a yankin tafkin Chad ko? Sannan kuma aka yi amfani da munafukan shugabanninmu suka ɗaure muku gindi ko sama da shekara shekaru, har kuna ikirarin cewa kuna da ƙarfin da za ku je ku kashe wasu, ku yi tunanin cewa wai ƙarfin ku ne. A'a, ƙarfin Turawa dai da kuma ƙarfin Faransa da ƙarfin Amerika. Amma kai dan uwarka baka saka kalle ni ka zo ka ce min wai kai kana ikirarin jihadi ba, daga an taɓa ku kun laɓe da addini kuna ɓata addini suna. To ka rubuta ka ajiye. Na rantse da girman Allah, ku rubuta ku ajiye. Ku yi duk abin da kuke tunanin za ku yi a yankin tafkin Chad, yankinmu ne. Kai ka sani, ni na sani, kuma na san ka, ka san ka tun ma kana Manguno. Tun kana cikin Manguno kafin ma ka bar jeji, kai kanka ka sani. Na rantse da girman Allah sai mun karɓi yankinmu. Na rantse da Allah, ku yi duk abin da kuka ga dama yanzu da sa hannun gwamnatin Najeriya, da sa hannun Turawa, da sa hannun Yahudawa, wanda aka zo aka ajiye ku a ɓangaren reserve, ana amfani da ku kuna taɓa Nijar, ana amfani da ku kuna taɓa Mali, ana amfani da ku kuna taɓa Najeriya, ana amfani da ku kuna taɓa Chadi, kuma ba a isa a yaƙe ku ba sama da shekara da shekaru. Na rantse da girman Allah, wannan ikirarin da yawon duniya nan da muka fito da neman gaskiya da muka yi, kuma Allah ya nuna mana gaskiya, kar ku yi tunanin cewa ba za mu dawo kanku ba. Wallahi sai mun dawo kanku. Idan gwamnatin Najeriya da Tura sun ɗaure muku gindi an bar ku a wannan yankin, akwai lokacin da zai zo, na rantse da Allah, yanda za mu farauci zomo haka za mu farauce ku a wannan yankin. Kun sani, ku ci gaba da yi, lokaci ne. Ai masu yin jihadin na gaskiya gashi kullum faɗa muke a kansu. Kullum gobe ka ji mu a Lebanon, ka ji mu a Gaza, ka ji mu a Iran. Zunzurutun ma mun tabbatar da cewa aiki suke yi na gaskiya, ba a yankin muke ba, amma kowane lungu da kowane sako mun san wannan gurin. Ko hari suka kai za mu ce yanki kaza gu kaza, saboda zunzurutun mun san da cewa su suke yi dan Allah. Amma ba kai kafiri ba, tsinanne, wulakantattu, wulakantattu, kuna kama mutane masu la ilaha illallah kuna yankawa, kuna cewa wai jihadi kuke. Jihadi a ina? Kuna kashe yankinku, kuna kashe danginku, kuna kashe yan uwanku. Idan jihadi za ka yi, ba wai mai kalmar shahada za ka je ka samu ba. Ga masu jihadi na gaskiya, dakarun Mai Nasarar Labana, ga na Gaza nan, ga Jamhuriyar Musulunci nan Iran, kullun ihun ma akan su, kuma kullum muna sa ana muku addu'a. Sai kai dan iska shege mai batawa addini suna, za ka kalli ido na ka ce wai kuna aiki dan Allah ne? Za ka ga aiki dan Allah. A gama ɗaure muku gindi, iyayen gidan naku, duk lokacin da Allah ba mu nasara muka yi rugu-rugu da su, aka tafi da su, na rantse da Allah mu da kanmu za mu zo mu karɓi yankinmu. Yankin tafkin Chadi namu ne, ba naku ba ne dan uwarku. A kwana a tashi, wallahi yawon duniyan da muka fita ba zai tafi a banza ba. Na rantse da Allah, yanda kuke tunanin yanzu kun kama daula, kun kama tafkin Chadi a zaman naku ko, akwai lokacin da na rantse da Allah sai kun rasa inda za ku shiga, kuma mu ne za mu yi jihadin, mu za mu karɓa da kanmu dan uwarku. Kun sani, mun sani, yankinmu ne. Yankinmu ne, Allah ne ba ku wata ‘yar dama dalilin Yahudawan nan da kuma Turawan nan. Kuna tunanin duk abin da kuke ba kallon ku muke yi ba? Duk ba kallon ku muke yi ba? Shegu matsiyata kawai. Mu je zuwa, akwai lokaci. Yankinmu ne, ana aka haife mu, kuma mu za mu kore ku, kuma mu za mu ƙwace yankinmu, sai mun dawo da yankinmu yanda yake da, dan uwarka, yanda yake da. Amma ku wallahi ba jihadi kuke ba.
Ba jihadi kuke yi ba. Akwai lokacin da zai zo sai kun rasa inda za ku sa kanku, kuma mu ne za mu yi da kanmu, mu za mu kwaci yankin mu. Tunda an haɗa kai da ku wajen gwamnatin mu, an haɗa kai da ku wajen Yahudawan mu, kuna sarrafa yanzu har kun zama wata daula, ana ɗiban ku, akwai ku Mali, akai ku Burkina Faso, akai ku Chad, akai ku wani, har kun zama wata daula daban, kuna kirarin musulunci. Za ku ci uwarku ne, za mu zo kanku.
Halin da ake ciki a yanzu game da abubuwan da yake faruwa na yaƙi tsakanin Amurka da Iran, wanda an ji halin da ake ciki na shi wannan gunkin nasu da ya fito yake nuna yake masa hasashen nasara da sauran bayanai da aka ji. Sannan kuma an ji irin ɗauki ba daɗin da ake yi tsakanin wa'annan su ma 'yan ta'adda na Boko Haram da kuma da sojojin Chadi. An ji yacca sojojin Chadi suka ci gaba da farautar mutanen nan, ake ci gaba da ɗauki ba daɗi. Sannan an ji yacca shi ma wancan karan farautar 'yan Boko Haram ɗin da yake fitowa a social media, an ji yacce shi ma ya fito ya bayanai da kuma abubuwan da Ali Suwaga ya tattauna a kansa. Wato ni abin da yake bani mamaki shine wai a ce a Najeriya, shi fa wannan karen farautar Boko Haram ɗin a Najeriya yake, a ce wai wani ɗan ta'adda ya dinga fitowa social media yana ta'addancinsu, yana cika baki, yana cika wa gwamnati baki, yana cika wa al'ummar ƙasa baki, yana abin da ya ga dama. In kisa suka yi, su fito su ce su ne suka yi kisa kaza, su suka yi kaza, ga bidiyon su ya ɗaura yana yawo. Wani lokacin ma su fito su yi live, amma wai gwamnati ta ce wai bata san a inda take ba, wai an kasa kama wa'annan mutanen. Dole a ce mutanen nan da sa hannun gwamnatin Najeriya a cikin wa'annan abubuwan da yake faruwa. In ba sa yanzu idan mutum ɗaya zan wani zai fito fa ya zagi shugaban ƙasa Bola Tinubu a social media, wallahi duk inda yake nan da nan za a je a kamo shi, nan da nan za a je a kamo shi. Amma wa'annan 'yan ta'adda a ce an kasa, an zarasa inda suke, an kasa kama su. Mutum ya fito ya faɗi abin da ya ga dama, ya ci mutunci, ya ce shi ya kashe-kashe, shi ya kaza, su ne waye, su ne kaza, ba a isa a yi masu komai ba. Amma haka zai gama abinsa, in ma live ne zai fito ya live ɗinsa ya yi ya gama, ya tashi ya ƙara gaba, ya ci bilis, ba abin da za a yi mai. Wallahi akwai alamar tambaya, wallahi tallahi. Fatan mu dai mu ta addu'a Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abubuwa da yake faruwa ba dan halin mu ba. Ai Allah Ubangiji, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani, Allah ka kawo mana ƙarshen wa'annan abubuwan da suke faruwa na ƙoƙarin cin zarafin al'umma musulmi a faɗin duniya. Amin. A ci gaba da kasancewa da ku da mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku sababbin update na abubuwan da yake faruwa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.